Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Mu ne muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To a dangance da takaddamar diflomasiya da take tsakanin Jamhuriyar Nijar da Najeriya wanda ta ƙici ta cinyewa, kawo yanzu dai al'amura na ta bayyana, wanda a daidai wannan lokaci muke ɗauke da wata hira da aka gudanar da Farfesa Usman Yusuf, ɗaya daga cikin dattijawan arewacin Najeriya, a cikin kafa ta yaɗa labarai wato tashar DW Hausa, wanda aka gudanar da tattaunawa tare da farfesan da kuma Malam Zaharaddin, kamar yadda muka tsakuro muku wannan tattaunawa da aka yi da dattijan arewacin Najeriya, wanda ya ce mu dattawan arewa ba za mu amince a raba kawunan Nijar da Najeriya ba, domin uwa ɗaya uba ɗaya ce. Sannan ya yi kira ga al'umma gabaki ɗaya da tsaya a nutsaye tsam a san abin da ya kamata a kan wannan takaddama, inda ya kira ga dattijawan arewa da kuma dattijawan Jamhuriyar Nijar da kuma dukkan masu ruwa da tsaki akan su shigo wannan al'amari tsakanin Nijar da Najeriya. Bai ci a ce irin wannan takaddama ta diflomasiya tana kunno kai ba kuma an zira ido sai zage-zage da habaici da kuma aibata juna da ake ta faman yi, duba ga irin kyakkyawar alaƙar da take cikin Jamhuriyar Nijar da Najeriya. To masu sauraro, bara dai mu bakku da wannan hira tattaunawa ta musamman da aka yi da farfesan domin jin irin yadda ya bayyana ra'ayinsa a diflomasiyance tsakanin Jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ɗauki a dukkan mawuyacin halin da za mu tsinci kanmu. Masu sauraro, don nan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Farfesa, barka da wannan lokaci.
Barka da Malam Zaharuddin.
To a Farfesa, ya kake kallon wannan halin da ake ciki ne a yanzu a takaddamar diplomasiyan Nijar da Najeriya?
Gaskiya abin da tashin hankali kuma babu daɗi da duk ɗan Najeriya, balle ɗan arewacin Najeriya, balle wanda ya kai shekarunmu, cewa Nijar ɗan uwanmu ne. Yau kuma gashi ana kace na ce tsakanin shugabannin ƙasar. Ka tuna tun sadda aka yi juyin mulkin nan a tun lokacin da alaƙa tsakanin Nijar da Najeriya ta taɓarɓare. Kuma dai ina cikin a arewacin Najeriya, ina cikin waɗanda suka fito suka yi magana, suka kuma yi rubutu a lokacin cewa barazanar lokacin da Najeriya da ECOWAS take cewa za a kai ma Nijar hari, kuma aka rufe boda, aka kashe masu lantarki. Tun lokacin mun yi magana mun ce ba haka ya kamata a yi ba, kuma kai ma Nijar harin soja da ECOWAS ta ce za ta yi ba abin da ya kamata ba kenan. Tun lokacin muka ce a yi diplomasiya, diplomasiya kawai ita za ta warware duk wani rikici. Hausawa suna cewa abinda menene zaman lafiya bai yi magani ba, to yaƙi ba zai magani shi ba. Tun lokacin to abu dai duk ya taɓarɓare har ya kai yanzu yadda muke. Abinda duk wanda ya shekarun da muka a duniya bai jin daɗi a ga cewa wai tsakaninmu da Nijar yau an kai haka.
Shin ya aka yi muka tsinci kanmu a yanayin da rikicin shugabanni na Nijar da Najeriya ya rikide zuwa na talakawa da suka kwashe shekaru suna mu'amala da juna?
Yawwa. Me ya kawo wannan? Ran Kirsimeti 25 ga watan Disamba, shugaba Janar Abdurrahman Tchiani na Nijar ya yi fira da 'yan jarida, jaridunsu, ya faɗi, ya yi wasu zargi-zargi kuma masu nauyi a kan Najeriya da shugaban Najeriya, wanda ni zan gaya maka soja bai san diplomasiya ba. Diplomasiya ba aikin soja ba ne a duk duniya. Duk ɗan diplomasiya zai ce maka maganar da shugaba ƙasa Tchiani ya yi a bainar jama'a a kuskure ne na diplomasiya, balle a wannan matsayi na shugaban ƙasa. Akwai maganganun da za a yi a baya.
To duk shi ya haddasa wannan abu. To da ya wannan zarge-zarge cewa Najeriya tana da hannu a taɓarɓarewar tsaro a Nijar, kuma Faransa na da hannu a Boko Haram, Faransa na da hannu a Lakurawa. Wa'annan zargi ne masu ƙarfi, kuma fitowa furtawa daga bakin shugaban ƙasa, ba wai wani minista ko wani ƙaramin soja. Babban magana ce wanda ba duk shugaban ƙasa ya kamata ya buɗe baki ya wannan maganar ba. To in dai wannan diplomasiya ne, gaskiyar magana shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, an yi kuskure, kuskure na diplomasiya. Magana ce wanda ya kamata a yi ta ba a bainar jama'a ba. Na biyu kuma shugabanninmu, shugabannin mai ba shugaban ƙasa,
Mai ba shugaban Najeriya shawara kake son ka ce?
mai gaba shugaban ƙasar mu Najeriya a kan tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya fito ya magana ya musunta, kuma ministan mu na yada labarai shi ma ya fito ya musunta. Amma kaga shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani da Hausa ya magana, kuma ba mutanen Nijar kawai ke ma magana ba, tun mutanen Arewa ke ma magana, yake gaya musu wannan abu. So ba karaman magana ba ce, magana ce mai nauyi, mai muhimmanci, wanda waɗanda yake ma magana a Najeriya sun fi ma waɗanda yake ma magana a Nijar. So da ba karaman magana ba ce. Gwamnatin Najeriya ya kamata ta tabbatar cewa an binciki wannan abun, ba ma bincike ba, an ga yadda za a yi sulhu a ɗinke baraka tsakanin waɗannan shugabanni. Abin tashi
Idan na fahimta kenan kamar Farfesa, yadda shugaban Nijar da shugaban Najeriya, yadda shugabannin biyu suka tafi da zargi da ma yadda aka mai da martani kan zargin a hukumance a Najeriya, su ne suka haddasa waɗannan rikice-rikice da talakawa ke a comment section da kuma bidiyo da TikTok.
na farko ƙwarai ƙwarai ƙwarai, na farko kenan. Abin komai da shugaba ake bi. In shugaba ya gwada ya fusata, yana fushi, yana mai mabiyan shi za su yi haka. Amma in shugaba ya nuna cewa bai da ya fito a hankali ana diplomasiya, ba za ka ga wannan. Shi ya haddasa duk abin da kake gani a social media. Yawanci mutane, yawanci matasa, kuma abin tashin hankalin kuma ka ga malamai ana taɓatanci tsakanin al'umma biyu. Mu dai yau shekara ta 20 da 64 a duniyan nan, Nijar da Najeriya tare muke, jini ne da tsoka.
Kamar wani irin tasiri rikicin magoya baya na fatar baki ɗinnan a Nijar da Najeriya zai iya ga zamantakewar waɗannan ƙasashe biyu makwabtan juna?
Kwarai, kuma bai kamata ba, gaskiya bai kamata ba. Nijar da Najeriya, in wanda Turawa suka zo suka datsa mu aka ce wannan Faransa, wannan Najeriya, duk mutane ɗaya ne. Muna da Hausa nan, muna da Hausa can, muna da Fulani nan, muna da su can, muna da Zabarma nan, muna duk Difa Kanuri ne, muna da Kanuri nan, muna da Kanurai nan, mutane ne ɗaya. Jihohinmu guda bakwai suna tare. Muna zamantakewa na aurantakewa, na yan uwantakewa, na abuta, na kasuwanci. Amma a zo a ce yanzu an shiga haka, ka ga yawanci mutane a TikTok da sauransu suna ɓatanci, suna zagin juna, bai kamata ba. Kuma dalili shine gazawar hukuma ce ta hukumar Najeriya da hukumar Nijar. Wannan aikin diplomasiya ne, kuma aikin diplomasiya ba a yi shi a bainar jama'a. Ba a yi shi a bainar jama'a. Ba yau aka fara canjin mulki a Nijar ba. Ba yau Najeriya ta shigo ta taimaka aka walwala wannan abun ba. To me yasa yanzu aka kawo yanzu har cewa al'umma tsakanin al'umma ana ɓatanci, in banda gwamnati? Kaga gazawa ce ta gwamnatin can da wannan gwamnatin nan. Dole 'yan diplomasiya nan su tashi na nan da na Nijar a ga yadda za a ɗinke wannan baraka. Gwamnatin Tchiani za ta zo ta gama, gwamnatin Tinubu zai zo ya gama, yadda duk gwamnatocin suka tafi. Amma al'umma suna nan tare, 'yan uwa ne. Saboda haka yanzu diplomasiya ya kamata a shigo, manya dattijai ya kamata su shigo.
Wannan ba aikin yara ba ne, wannan ba aikin malamai ba ne da za su shiga TikTok ana ta surutu.
To dama dangane da wannan shiga TikTok ɗin da malamai har ma da mawaƙa, kamar misali mawaƙin siyasa Rarara ya yi hira da DCL kan wannan dambarwa, kuma na san watakila ka kalli ita wannan hira da ma irin takaddamar da ta biyo bayan ta, kamar me zaka ce kan wannan cece kuce?
Eh, na gani, kuma wallahi ban ji daɗi ba, da ni ban ga amfanin wannan magana da ya yi za ta ƙara ba, in ban da ƙara ɓaraka tsakanin al'umma. Eh, kowa ya san dangantar shi da wancan gwamnatin da ta shuɗe ta Nijar. Amma wannan ana maganar rayuwar al'umma, ana maganar tsakanin ƙasa da ƙasa. Bai kamata ba. Ni shi yasa kaga duk wannan magana da ake baka ji na sa baki ba. Shi yasa bai kamata ba a shigo ana ta ɓatanci, ana ta wannan za a yi waƙa guda 9 ne kuma wa'ancan bokaye za su shigo kaza kaza, duk bai kamata ba. Kuma abun takaici da rashin jin daɗi, kaga ana maida mashi martani ana zagin mahaifiya. Mahaifiya wasa ce. Ina ma matasa magana, ina masu huɗuba, matasa da ke TikTok. Ba a zagin mahaifiya, ba a wasa da mahaifiya. Saboda haka bai kamata ba, bai kamata ba. Shi kuma mawaƙi, don Allah da annabi ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya bar waɗanda suka iya aikin nan, 'yan diplomasiya su shiga wannan harka a walwala wannan. Kuma malamai da suke maganganu a TikTok, malamai abin da ya kamata su yi, su ga hanya, su nemi hanyar sulhu. Addinin mu ya ce wa sulhu khair, kuma malamai ne da tijai ya kamata gaba gaba. In matasa da wasu za su zo su yi ta abin nan, ya kamata a riƙa ba su haƙuri. Dan duk wannan kace na ce da ake a TikTok, wallahi ba zai ƙara komai ba, sai ƙara wannan gibi tsakanin al'umma. Babu yadda za a raba Najeriya da Nijar fa, babu shi. Saboda haka mu yadda muke gani yadda za mu kawo sulhu tsakanin al'ummanmu, kuma gwamnatoci tsakanin na Nijar da na Najeriya, diplomasiya ya kamata ya ba bainar jama'a ba. A ba juna haƙuri a ga yadda za a yi a ɗinke wannan gibi da ya shigo tsakani. Amma duk ɓace-ɓace ɓatanci da ake a TikTok, wallahi ba zai kawo komai ba, abin da zai kawo kawai zai ƙara baraka. Addinin musuluncin mu ya ce wasu khair. Na gani a TikTok ana ta cewa ana ta zagin kan kai ma Malam Zaharuddin. Amma duk ɗan jaridan da ba a zaga ba, ko kuma duk mai wani ba da sharhi da ba a zaga ba, to bai isa ba. Abin da nake cewa, dalilin da nake cewa, wato ɗan jarida ba ma wai talabijin ba da na rubutu, ba mutum da ya kawai zai tambaya ba. In ya tambayi wancan, ya tambayi wancan, ya ji ra'ayin kowa. Rarara yana da 'yancin ya faɗi ra'ayin shi a ɗan ƙasa. Kamar yadda nake da 'yanci in faɗi ra'ayina, ka tambaye ni, na yi magana, ba Rarara zan mai da martani ba, zan mai da martani ba, ka tambaye ni ra'ayina. Saboda haka kowa yana da ra'ayi, balle lokacin demokrasiya ba yadda za ka danne ka samu wani takunkumi cewa kan mutum ya magana. Maganganun dai da muke cewa don Allah da annabi babu ɓatanci, ba maganganun da za su raba kan al'umma ba. Kuma 'yan jarida suna da nauyi, ba ƙaramin nauyi ba, wato hakki da ake da shi kowa yana da wannan hakki. Ni dai magana ta cewa don Allah don annabi shugabanni na duka daga Najeriya har Nijar a yi haƙuri da juna a ga yadda za a yi walwala wannan. Kuma matasan da suka fusata a TikTok da Facebook da me, don Allah su yi haƙuri. Su yi haƙuri, muna tare tun kafin a haifi kakanninmu da Najeriya da Nijar. Rarara ni abin da nake son in ce maka kai haƙuri, wannan waƙoƙin da za a yi guda 9 ne ko 10, don Allah ya haƙuri a ga yadda za a warware. Kuma bokayen nan da addu'o'in nan da za a yi ta yi, a yi addu'a alheri da za ta ƙara danƙon zumunci tsakanin al'ummar ƙasashen nan da ƙasashen nan. Amma a yi ta wani ɓatanci a TikTok da sauran yanar gizo ba abin da ya kamata kenan ba. Manya ya kamata su shigo, malamai su yi ta magana sulhu.
Manya su shigo a ga yadda za a yi abin nan ba bainar jama'a ba, don wallahi muna buƙatar juna.
Kamar waɗanne irin abubuwa kake ganin ya kamata mutanen Nijar da Najeriya ɗinnan su yi la'akari da shi ko kuma su yi la'akari da su wajen neman sulhu da juna kan wannan lamari?
Kwarai, ba abin da ya kamata a la'akari shi ne tarihinmu. Tarihinmu tun kafin a yi Najeriya da Nijar muke tare, na ɗaya kenan. Muna da alaƙar jini, muna da alaƙar yare, muna da alaƙar addini da su. Babu yadda za a raba. Wato dattijai da na Nijar da na Najeriya, ba lokacin shuru ba ne. Allah ya aza muku nauyin yanzu da ya kamata a shigo a ga yadda za a walwala wannan abun. Ka tuna sadda aka yi juyin mulkin nan da aka rufe boda, aka katse ma Nijar wuta, aka hana abinci shiga, aka ECOWAS ta ce za ta yi atakin kaza kaza. Suwa suka walwala wannan abun a Najeriya? Ai manyan Najeriya, dattijan Najeriya, aka je wurin General Yakubu Gowon. A lokacin General Yakubu Gowon ne fa 1975 aka kirkiro ECOWAS, yau shekara 50. Shekarar General Yakubu Gowon ya je wurin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu ya yarda da duk abin da General Yakubu Gowon ya ce, aka walwala komi. General Yakubu Gowon ya je majalisar ECOWAS, ya yi masu magana, ya tsawata. Duk aka yadda aka walwale. Saboda haka kaga muna da dattijai masu tasiri wanda za su iya walwal abu in abu ya zo. Kuma wallahi duk wanda ba ƙasa ba ma, duk gida inda aka ce maka babu dattijo da zai tsawata a ji, to ƙasar nan tana cikin masifa. Daga Nijar har Najeriya muna da dattijai waɗanda za su shigo a walwala wannan abun. Fata na shi ne su shigo. Muna da malamai, muna da sarakuna, a shigo a walwala duk wannan matsala. Babu matsalar da ba za a iya walwalewa ba. Kuma ya matasanmu da ke ɓatanci da suka fusata a TikTok, don Allah da Annabi su yi haƙuri. Kuma Rarara, ka yi haƙuri. In akwai wanda zai so a zauna lafiya, Rarara kai ne. Daga Katsina ka fito, daga Katsina na fito. Nijar da Katsina ƙetare boda muke. Saboda haka za mu so a zauna lafiya a Nijar, za mu a zauna lafiya da Najeriya. Kuma ɓatan gizage wallahi ba gadon abinda iyayenmu da kakanninmu suka ba mu ba ne. Kuma duk masu zagin mahaifiya wani ba su daraja tasu ba. Don Allah da Annabi a yi haƙuri da juna ne. Abinda zan ce kenan, dattijanmu, shugabanninmu su fito su shigo wannan abu. Shugabanninmu da ke kan karagar mulki yanzu, a ban maganganu waɗanda za su tada tarzoma a bainar jama'a. Yanzu ya kamata a yi diplomasiya. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya da Nijar.
Farfesa Usman Yusuf, ɗaya daga cikin dattijai a arewacin Najeriya, DW Hausa tana godiya sosai.
Na gode, Malam Zahra.
To wannan kenan. Masu sauraro, tattaunawa ta musamman muka kawo muku da tashar DW Hausa ta yi da Farfesa Usman Yusuf, ɗaya daga cikin dattawan arewacin Najeriya, kamar yadda kuka saurara, inda ya fito ya bayyana ra'ayinsa a diflomasiyance dangance da wannan tarka-tarka da ta kunno kai tsakanin gwamnatocin Nijar ɗin da Najeriya tun bayan da Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya fito ya zarge-zarge masu nauyi wanda al'umma ke ta ganin cewar ba su dace ba, wasu kuma na ganin cewar ya dace, domin gaskiya gaskiya ce a fito da ita fari falo ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kamar yadda kuka ji Farfesa Usman Yusuf a ra'ayinsa dai ya ce a diflomasiyance bai kamata a fito da wannan magana fili ba, kamata ya a zauna a ɗaki domin a yi wannan magana, bai kamata a fito da ita fili ba. To su kuma saɓanin harkar soja ba su san wani ɓoye-ɓoye ba, ba san wani makirce-makirce da wata ƙarya ba, kawai harka ake a buɗe kamar yadda dai Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani ya ayyana. To kamar yadda Farfesa Usman Yusuf ya bayyana ra'ayinsa a diflomasiyance, haka wasu daga cikin al'umma a diflomasiyancen suke kira ga Bola Ahmed Tinubu shi ma da ya fito ya magana ya kare kansa domin bayyana dukkan abubuwan da suke kaiwa su komo.
Duba ga irin bayanan da suka yamutsa hazo na Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani a idon duniya, domin ba rami ba abin da zai kawo rami. Wannan al'amura dai muna fatan Ilahu Jalla mai duka ya shiga cikin al'amuran nan, ya kawo mana ɗauki da mafita da rangwame, ya kuma kawo ƙarshen dukkan wani mara gaskiya, ya kuma tabbatar da mai gaskiya gaskiyarsa, ya kuma kawo mana ƙarshen munafukai da azzalumai da waɗanda suke shirin haɗa baki da dukkan wanda baya ƙaunar Nijar da Najeriya, ko mu ce Afirka ma baki ɗaya. Ilahu Jalla mai duka, ga ka ga su kana kallon su, kai mana maganin su, ka ƙara haɗa kayukan jamhuriyar Nijar da Najeriya, domin al'ummar jamhuriyar Nijar da Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya, akwai alaƙoƙi masu nauyi masu ƙarfi da suke nuna cewar duk uwa ɗaya uba ɗaya ce. To Ilahu Jalla mai duka, ka ƙara haɗa kan ka kuma ƙara kawo mana ƙarshen gurɓatattun cikinmu. Idan kuma masu shiryuwa ne, Allah ka shiryar da su. Shugabanninmu, Allah ga ka ga su, Allah ka yi riko da hannayensu, waɗanda suke da son ganin ci gaba a arewacin Najeriya da ma Nijar ɗin baki ɗaya, wanda kuma suke son kawo tasgaro a cikin wannan al'amari na ci gaban Nijar da Najeriya, su ma dai Allah ga ka ga su. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku ko wani rahoto ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.